Alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren ƙwanƙwarya kashi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Yau bayan ya taso daga wajen aiki misalin ƙarfe 3:30 na yammaci, ya sallaci sallar la'asar a gidansu, sannan ya nufi gidansu Sana. Cike da ƙwarin gwiwa shawarin da ya samu. Ya tayar da Sanabi tana gyara falon. Yana yin sallama ta ɗauko hijabin ta sanya, sannan ta bashi damar ya ƙaraso. Ya zauna ta gaishe da shi tare da kawo masa ruwan sanyi. Ya sha ya ce, "Ya ina mutuniyar?" Ta duba sashen ɗakin ta ce, "Tana ɗaki." Ya kiɗa kai ya ce, "Yauwa, wani ci gaba aka samu? Ta amince za ta haifi cikin? Ko har yanzu tana kan bakanta?" Ta yatsa na fuska cikin bayyana takaici ta ce, "Wallahi El Mansur, har yanzu bata haƙura ba, ka santa da taurin kai. Jiya ma na ji tana waya da wata ƙawarta akan cikin." Ya zago idanuwa cikin dukan ƙirji ya ce, "Subhanallahi, ƙwarai biyu ba ta da imani, amma mun ba za mu zuba ido da nakasta ƙwan Abdulhalim ba. To ya za mu yi?" Akwai hanyoyi guda biyu da na yanke shawara a bi domin tabbatar da zuwan ƙwan duniya, sai dai ba lallai a sami yadda ake so ba. Ta saka masa idanuwa ba tare da ta ce masa komai ba, ya ci gaba da cewa, nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Na farko, za a iya cire cikin a saka a kwalba ya rayu zuwa lokacin haihuwarsa. Amma mafi akasari irin waɗannan yaran an haife su da matsaloli na tawayar lafiya ko su rasa hankalinsu. Kowane ɓangare na jikinsu ya kasa aiwatarwa da ayyukan da ya kamata ya aiwatar. Shi sa ba a cika yi ba. Sai dai idan an haifi cikin ba tare da lokacinsa ya yi ba, akan sanya su alkwalba su ƙarasa lokacinsu. Sana ta gyaɗa kai tana kallon sa. Hanya ta biyu ma tana da hatsari, sai dai ita ce mafita. Akwai wani zare da ake kira transplanting, wato dashen cikin mata. Ana yin sa ne a bisa buƙatar mata da miji, saboda wasu matsaloli da za su iya gindaya katangewarsu ga haihuwa. Za a yi cire ƙwan daga asalin uwarsa, a yi dashensa zuwa ga wata mahaifa. A da abin ba shi da tasiri a ƙasar nan, sai an fita ƙasashen waje ake yin dashen ciki. Amma yanzu kasancewar masu kuɗinmu sun waye da abin sosai, yasa muna da asibitocin dashen ciki a ƙasar nan. Bari na yi miki misalin yadda za ki gamsu. An waye da dashen ciki sosai yanzu. Tunda kike, kin taɓa jin matar shugaban ƙasa ko wani ƙusa a gwamnati ta haihu tana kan mulki? To ba haihuwa ce ba sa yi ba, ko kuma ba su da mahaifar ɗaukan cikin ba, a'a. Kawai suna bin wannan tsari ne, domin hidimar da ke gabansu za ta hana su haihuwa. Saboda haka yayin da suka samu juna biyu, sai su samu wata da suka aminta da ita, a yi dashen ciki a cikinta, ita za ta haifa musu ta shayar, ko kuma su shayar da ɗansu madara ba tare da ya sha nono wadda ta haife shi ba. Matsalar da ke da akwai a irin wannan dashen cikin shine, idan an samu mace mara kamewa, mai miyagun halaye, to kuwa abin da za a dasa mata ta haifa ɗin zai ɗebo halayyar tata, tunda ya kwanta a mahaifarta, yana matsayin ɗa a gare ta. Haka idan tana da wata larura, misali makanta ko kurumta, ko dai wata tawaya, duk zai iya gadowa daga cikin ababen da ɗa zai gada daga mahaifiyarsa. Bayan nan akwai wani ƙalubalen da za a iya jingina shi da addini, wato misali a ɗauko mace a yi mata dashen ciki. Bayan ta haife shi an biya ta haƙƙinta, ta tafi wata ƙasar daban, ta yi aure har ta hayayyafa. Tsautsayi yana iya giftawa yaron da ta haifa ta hanyar dashen ciki, da yadda ta haifa da asalin ƙwanta, soyayya ta ƙullu tsakani har aure ya ratsa. To fa kin ga addinance, aure haramtacce ne, tunda abin da ke haramta aure tsakanin 'ya'ya da ƙanwa ya ratsa, wato kwanciya a mahaifa ɗaya. Allahu akbar. Suka tsinkayi muryar Sana'i, wadda tun fara bayanan El Mansur tana tsaye a bakin ƙofar ɗaki tana sauraron su. Gaba ɗaya suka ɗaga kai suna kallon ta. Fuskarta wasu babu alamun damuwa ko kaɗan. Ta tako a hankali tana tafa hannaye alamun tana jinjinawa. Ta zauna kusa da 'yar ta ce, "Hakika El Mansur, ka cika masoyi mai ɗimbin hikima. Wallahi ban taɓa tunanin kana da amana irin haka ba. Ni ma na zubar da makaman nawa. Ma'ana na yi mubaya'a, na fasa zubar da cikin." Su duka suka bi ta da ido suna mamakin saurin karayarta. Sai dai kafin wani ya lalubo abin cewa, tuni ta ɗora da faɗan. Amma fa, sai ka zaɓi tsarin da ya dace a yi. Ko dai a zuba ƙwan a cikin kwalba, ko kuma a yi dashensa ga wata. Don wallahi na yi alƙawarin ba zan taɓa yi wa cikin nan a jikina ba. Haushi da takaici suka mamaye gurbin farin cikin da ya soma ɗasuwa a cikin zuciyarsu. Wai wace irin zuciya ce da ita haka da san ba ta da adalci? El Mansur ya ce, wato kina nufin kin gwammace a sa ƙwan alkwalba ko ya rayu da ingantacciyar lafiya ko kada ya rayu, ko kuma a sa shi a mahaifar wata da ta dace ko ba ta dace ba? Cike da gadara ta amsa masa, wannan kuma ko ta shafa, inda ni dai na faɗa muku ba ni da buƙatar cikin, ai na fita haƙƙin ku ko? El Mansur ya gyaɗa kai yana faɗin, yayi kyau, ni kuma zan baki mamaki, zan cire cikin daga jikinki.
Insha Allah wata rana sai kin zubar da hawaye a dalilin rasa cikin nan. Dariya ta kafin ta ce, Allah na tuba. Wani hawaye zan yi ga ɗan da zai zo yana neman tallafi? Shi ma ta kansa yake, balantana ya sa ni kuka. Ki rubuta da yadda Allah sai kin kuka da hawayenki. Ya miƙe tsaye zai tafi, ta yi saurin cewa, ya za ka taɓa magana ba? Ai ya dace ka sanar da ni, yaushe za ka cire ƙayar ku? Domin na gaji da ganin sa a jikina. Haba, mutum bai da ikon ya kwanta cikin daɗin rai sai an ishe shi da motsi. Ko bai na ce a yashe sai ka ce gara? Ran sai sake ɓaci ya ce, yanzu ma zan iya cirewa. Sai ta yi dariya ta ce, Allah, to bari na shirya. Ya ja dogon tsaki yana banka mata wani mugun kallo ya ce, ki saurare ni, zan yi miki magana idan na gama yanke hukuncin da ya dace. Salon ka ja lokacin da zai yi gautsin da zai ki fiɗa ta daɗin rai ko? To wallahi idan ka ɓata lokaci sai dai ku gan shi a ban ɗaki. Ko kuma na zuba muku kayan ku a leda, idan ya so ku je ku dasa shi ga inda ya dace. Sanabi da tun ɗazu ta gama ayin nata hukuncin ta tsawon baki da faɗin. Idan haka ne El Mansur, babu buƙatar jan dogon lokaci. Na amince a yi dashen cikin a jikina, saboda ina tsoron ta zubar da shi. Ko a dasa shi ga wadda bata dace ba ta zama uwa ga abin da 'yar uwata ta yi sanadiyar samar da shi. Su duka biyun suka zuba mata idanuwa cikin wani irin kallo na mamaki. Sun ɗauke wuta na wani lokaci kafin daga bisani El Mansur ya ja numfashi da faɗin. Kin amince ki sadaukar da rayuwarki a matsayinki na wadda ba taɓa yin aure ba, a yi miki dashen ciki ki haife shi? Ta kiɗa kai ta ce, ƙwarai, komai na yi wa biyu ban faɗi ba, hasali ma ban biya ta ɗimbin haƙƙinta da ke kaina ba. Wani irin yanayi ya dinga jin kansa. Hakika ya yadda ba ƙaramar ƙauna ce tsakaninsa ba, ya kuma amince Sanabi ita ta cancanta da wannan aiki saboda natsuwarta. Ya dinga gyaɗa kai yana faɗin, kin burge ni. Wallahi tun da nake ban taɓa ganin ɗan uwan da yake son ɗan uwansa ko da bai kamata a so shi ɗin ba kamar ki. Sana'i ta haɗe fuska ta ce, idan na amince ko? Ko da amincewa ki ko babu ina ruwanki, ba kin ce ba kya so ba? Ta taɓe baki ta ce, ab, na manta ne ashe ƙaya ce za a cire min. Wallahi na amince a ƙwace cikin na huta. Ya dubi Sanabi yana faɗin, ki zama cikin shiri, zan sake muku bayanin yadda tsarin yake, da yadda za mu je a yi aikin da kuɗin da zai lashe. Sana'i ta ce, idan ma ta kama sai in ba da tallafi a lalita ta. Ka sani hamshaƙiyar mai huɗu ce ai ko? Bai kula ta ba, don mugun haushi take bashi. Haka yi musu sallama ya tafi. Bayan sati 3 duk wani abu da ya dace El Mansur ya gabatar da shi, har kuɗin da aikin zai lashe wanda ya kwashi zunzurutun kuɗi naira 450,000 ya cike a cikin asusun da marigayi Abdulhalim ya bashi. Aikin dai za a yi shi ne a nan cikin Najeriya, a wani asibiti mai zaman kansa da ke jihar Ilorin. Wanda sun ƙware a wannan aiki na dashen ciki. Kusan ma'aikatan asibitin duk sun yi karatu ne a ƙasar Indiya. Gani yadda 'yan Najeriya suke shan wahala game da dashen ciki, suke zuwa ƙasashen waje ana lashe musu maƙudan kuɗaɗe, yasa suka fara wannan aiki. Ya gabatar da kuɗin aikin a can asibitin. Ranar Asabar mai zuwa za su tafi gaba ɗaya su uku. Su kwana 2 kafin yin aikin. Har da za su yi tafiyar ba wata jituwa ce tsakaninsu ba. Sam ya ɗauke mata wuta. Magan da ke haɗa su ba mai tsawo ba ce ba. Sun isa Ilori inda tun wancan satin da ya zo ya yi tanadin otal ɗin da za su sauka. Ɗaki biyu ne ya kama, ɗaya nasa ɗaya nasu. Tunda suka je ba su samu zama ba, saboda hadada abin da ya kai su. Ko bayan fara abin ma sai da suka kwashe kwanaki 4, dan ma yana cikin hutunsa ne na shekara. Da haka yana da sarari sosai. An yi aiki lafiya bisa shawarwari na abin da ake buƙata na wacce za a yi wa dashen ciki. Don kulawa da su kamar zuwa ganin likita duk ƙarshen wata. Amfani da kayan itatuwa domin ƙarin jini da ƙoshin lafiya. Da kuma amfani da magungunan masu juna biyu. Har aka gama abin, gani take kamar almara. Daidai da zuwansu asibitin ta haɗa mutane da dama, waɗanda aka yi wa da ma waɗanda za a yi wa. Tabbas da farko kamar za ta ce ta fasa, sakamakon na'urorin da ta gani. Sai dai da ta tuna ita ce fa, ta zuba wa ‘yar uwarta maganin da sanadinsa ta zama karuwa, sai ta ji ƙwarin gwiwa ya shige ta. Tabbas ba ɗaukar ciki ba, kuma rayuwarta ne za ta isa sadaukarwa, matuƙar biyu za ta rayu cikin farin ciki da ingantacciyar rayuwa. To dai komai ya kammala, wadda take jin a raba ta da ƙaya, sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, ko kuma ta yi tsuntsuwa, ta ji ta shelanta wa duniya har yanzu ita yarinya mace ce, ba taɓa haihuwa ba. Rashin hankali da tunani yake kai dabba kwata. Elman suke faɗin haka bayan sun ɗauko hanyar Kano. Sai ta san gugar zana yake yi mata, har yi masa shiru ne saboda baƙon yanayin da take jin kanta. Baƙon yanayin da kai tsaye za a ce nadama ce tsantsa take yi. Me yasa ta amince aka yi wannan aiki? Me yasa ta jajirce sai da aka cire mata gudan jinin Abdulhalim? Bayan abin farin ciki ne ya same su. Wani irin yanayi ne mai yajin gaske yake nukusarta. Bayan kwana 5 da dawowarsu, har lokacin Sana'i ba ta da sukuni, damuwa ce ke damunta.
Yayin da ita kuma Sanabi take tankwarar da tata damuwar domin ta zauna lafiya. A sami ingantuwar cikin kamar yadda aka yi mata bayani lokacin da za a yi juyen cikin. Dole ne ta dinga cire damuwa a zuciyarta. Ta haka ne za ta haifi abin da ke cikinta cikin ƙoshasshiyar lafiya. El Mansur sau biyu ya zo gidan tun bayan dawowarsu, kuma a zuwa biyun nan da ya yi sun haɗu da Sana'i. Sai daga shi har ita babu wanda ya kula wani. Shi yana jin a duniya babu macen da ya tsana sama da ita. A gare ta kuma tana jinjina ɗimbin karamcinsa a gare su. Lallai ya taka muhimmiyar rawa da ya kamata a yaba masa. Don ba ta raba ɗayan biyu, karamcin nasa ne ya sa ya jagoranci juyen cikin maimakon zubar da shi bisa hujjar da ta bayyana wa kanta. Na farko dai bai san ta ba, babu wata alaƙa tsakaninsu. Na biyu, tana da tabbacin bai san waye Abdulhalim ba, kamar da ita ma bata san dangin Abdulhalim ɗin ba. Amma da yake karimin mutum ne shi, sai ya daƙile zubar da cikin saboda ya san burin da Abdulhalim yake da shi kenan. Wannan kaɗai ya isa jinjina wa El Mansur, san ba shi da son zuciya. Ita ɗin ma mai ƙawar zucin ji take da yadda za a yi da an dawo mata da cikin jikinta. Kamar yadda tsarin aikin yake, duk ƙarshen wata za ta je asibiti a duba ta, yakan ƙara jaddada mata saboda ko da wani uzuri zai taso a lokacin ba shi da sukuni. Yau sati 2 kenan da yin aikin, ta tashi da rashin lafiya. Dama an sanar da ita hakan za ta iya faruwa lokacin da ake aikin, bata ji zafi ba, saboda an ɗauki tsarin dashen cikin da za a yi amfani da na'ura a sa cikin ta ƙarƙashin mace, maimakon wanda suke gabatarwa tare da amfani da kimiyya da fasahar dashen ciki. A yanka mace daidai inda za a dasa shi wannan ovary ɗin a cikinta, wato surgical operation. Dalilin da ya sa aka yi amfani da vulvar operation, ta tsorata ne da fiɗa, yadda ga wasu matan da aka yi wa suna kwance tamkar matattu. Da haka El Mansur ya ba da shawara a yi wanda ke so gudun samun matsala, da ta samu fargaba. Duk da ba a cika yin sa ba saboda matsalar da ake fuskanta. Wato lokacin da za a yi wannan aiki, ana yi wa mace allura wadda za ta sanya ta bacci da kuma ɗauke zafin ciwon har sai an gama. Idan kuma ta farka za ta tashi da kuzari. Sai lokaci-lokaci za ta iya fama da rashin lafiya. To abin da ya motso, lokacin Sana'i tana kicin tana girki. Ta shigo domin ta faɗa mata ta gama. Ta tare da ita tana ta juye-juye riƙe da mara. Gumi ya lulluɓe ta, hankalinta ya tashi. Ta yi gurinta da sauri tana yi mata tambayoyi. Sam ta kasa magana saboda yadda take jin ciwon mara, kamar zai zama sanadiyyar numfashinta. Da gudu Sana'i ta koma falo ta ɗauki wayarta. Ta lalubo layin El Mansur ta kira shi. Yana zaune a ofishinsa yana kallon kiran ya ƙi ɗauka. Tunda suka dawo daga Ilori bai sake kiranta ba, saboda ya tsani mugun halinta na rashin imani. Ya san ba wani abin arziki zai sa ta kira shi ba. Da haka kiran ya katse bai ɗaga ba. Ta sake kiransa tana kallon da 'yar uwarta take ta su. Bakinta na faɗin, "Kai sauri ka ɗauka El Mansur, kada Sana ta mutu. Ina son ta, kada ta mutu a sanadina, ka ɗauka." Ta kira ya fi sau uku bai ɗauka ba. Ta ajiye wayar ta isa ga Sana ta rungume ta. Da na ƙwalla suka soma bin idanuwanta. Tsananin tausayin take ji yana ratsa ta. Shi yasa ban so aka yi wannan dashen cikin ba. Gashi yanzu zaki mutu sanadin haka. Bayan ta gama kiraye-kirayenta, sai tunanin Sanabi ya faɗo masa. Ba mamaki wani abu ya taso game da ita. Da sauri ya rarumi wayar tasa ya bi kiranta. Tana ɗauka bata jira ya ce komai ba ta ce, "El Mansur, ka yi sauri ka zo, Sana za ta mutu. Wallahi idan ta mutu sai mun je kotu da." Bai ƙarasa jin maganar ta ba ya katse wayar. Ya rarumi makullin motarsa ya je ofishin MD ya gabatar da uzuri, sannan ya figi motar da sauri ya doshi gidan. Kafin ya isa Sana ta gama galabaita. Jikinta ya yi laushi sai lumshe idanuwa take yi. Da sauri ya siya Sana'i ta ɗauko ta su tafi asibiti. Aikin ba na gida ba ne ba. Suna zuwa aka duba ta tare da ɗora mata ruwa. Sai ta kwana a asibitin sannan aka sallame ta da ƙarin shawarwari na abubuwan da za ta dinga kulawa da su. El Mansur ya dawo da su gida tare da sauran magungunan da za ta yi amfani da su. Shi dai fatansa ɗaya, Allah ya raba ta da cikin lafiya. Shi kaɗai ya bar ransa, bai sanar da su ‘yan biyu ba. Domin ko lokacin da za a yi dashen cikin, shi yana likita ya faɗa musu ‘yan biyu ne za a yi dashen. Dalilinsa kuwa na yin haka, duba da rashin imanin da Sana'i ta nuna idan ta ji ‘yan biyu ne, za ta iya ma ƙara tunanin ta zubar da cikin ta kowane hali. Sannan ita kanta Sanabi za ta iya firgita ta ce ta fasa. Shi kan baya so a yi asarar waɗannan yara. Yana ji a ransa za su zama masu amfani a musulunci, ba dole ga mahaifansu ba. Wanne ya sa ya ɓoye musu ‘yan biyu ne, kuma ya dage ba sana kulawa. Kayan itatuwa dai ba sa yankewa a gidan. Don haka tana samun kuzari, kamar yadda bayanin likitan yake nunawa. Muddin tana amfani da 'ya'yan itatuwa, to za ta samu kuzari da ƙoshin lafiya. A ɓangaren Sana'i, tun bayan rashin lafiyar 'yar tata da suka zauna da El Mansur a asibiti take jin wani irin dunƙulallen abu, irin wanda ta ji a baya game da shi yana taso mata. Hakika yanzu kam, babu wani ɗa namiji take tsananin so kamar El Mansur. Shaiɗan na ƙawata mata taswirarsa, kamar zai yi jarumtar Da ba taɓa samun wani namiji da ita ba. Sai dai shan ƙamshin da yake yi yana matuƙar damunta. Hakan ne ma yake katange ta da zuwa inda yake idan ya shigo gidan. Duk da ba tsira take yi da begensa ba. Musamman take dawowa jikin taga ta dinga more kallonsa. Tana sake ninkaya a tafkin sansa. Wata rana da abin ya ciyo ta matuƙa, babu abin take maradi irin mu'amalarta da namiji. Sai ta tsala kwalliya ta hakimci a falo tana zaman jiran El Mansur. Na ƙarshen wata ne dole yau ɗin zai zo tambaye su abubuwan da suke buƙata na kayan masarufi. Kamar yadda ya ɗora wa kansa wannan aiki tun bayan dawowarsu daga Ilori. Ta kame a falo cikin shiga ƙananan kaya. Kan da babu ɗan kwali sai da gyara gashin da ta yi. Sanabi tana ɗaki kanta na yi mata ciwo. Tana nan zaune ya sallama ya shigo. Tsau ya ji wani abu ya tsikar zuciyarsa. Ya son kawar da kai daga ɓangaren ta. Yadda take amsa sallama tana washe baki. Bai zauna ba ya ce, "Don Allah shiga ciki ke kira min Sana." Ta taɓe baki ta ce, "To ai ka zauna ko?" Ya shigo tare da neman gurin zama. Ba tashi ba ta ce, "Dama kai nake jira. Lafiya?" Kai tsaye ta ce, "Kai ma dai ka san haka nan banza, ba zan so ganin ka ba. Kawai ina so ka faɗa min ne, me yasa kake burge ni? Me yasa ka shiga raina sosai? Ta yadda kake zuwa min a bacci na, ka hana min nutsuwa da kwanciyar hankali." Har yanzu bai ɗago ya kalle ta bai ce, "Wannan kuma kanki zaki tuhuma. Da ina da amsar zan tambaye ka ne? Ko kana nufin kai bana burge ka? Bana zuwa maka a mafarki da tunaninka? A wani dalili zaki burge ni? Saboda na isa na burge kowane namiji." Yayi zakai ya ce, "Banda ni, mace ba ta burge ni, musamman wadda bata cancanta da burge ko da mara hankali ba." Ta ji zafin kalamansa. To amma da yake an ce maso ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa, sai ta haɗiye ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "To ni dai kana burge ni kuma ina son mu yi mu'amala." A wannan karan sai da ya ɗago ya dube ta, duban da ya haifar mata da wani irin yanayi. Ƙwarai ta burge shi ta kuma ji hankalinsa a matsayinsa na matashi da bai wuce kuma ƙaddara da sheɗan kan ingiza mutane ba ya ce, "Mu'amala? Dama yanzu ba ma mu'amala ne?" Ta yi fari da idanuwan ta ce, "Muna yi mana, amma ka gane wadda nake nufi, wato ina so mu yi soyayya." "Soyayya ba aure ba? Ki ba ke jin mu'amalar mu za ta fi dacewa da aure fiye da soyayya? Ai soyayya ita ce jigon auren. Ban da irin wadda kike so. Sana, ba na fara sanin ki ba. Na san wace ce ke. Haka nan ba za ki ce mu yi soyayya ta zama jigon aure ba. Sai dan ɗauke buƙatu. To amma zai fi kyau mu gina soyayya da kyakkyawan manufa." Tun filazal ba ta iya yaudara ba. Amma idan El Mansur ya biyo mata, dalawa akwai tuntuɓar da za ta samu kafin ta samu kansa. Da haka dole ta biyo masa ta bayan gida ta ce, "Na amince da abin da ka faɗa." Duk yadda ya ƙoƙarin gujewa abin take muradin su aikata, sheɗan da shi'umancinta sun yi galaba a kansa, har ya manta da abin da ya kawo shi gidan. Wannan shine sanadin da ya kore rikici a tsakaninsu. Sana ta saka shi hanyar da bai taɓa bi ba. Yadda ke nuna masa tsibibanci ya sa ya kamu da tsananin ƙaunarta. Tun suna yin abin nasa a ɓoye, har ta kai Sanabi ta gane. Ranta ya ɓaci sosai. Ba taɓa tunanin El Mansur ɗan iska ba ne ba. Lallai mugun mutum ba shi da kama. Shi ɓata mata rai domin ta san ‘yar uwarta har yanzu akwai mugun asiri a cikinta. Ba abin mamaki ba ne ba domin ta koma ruwa. Amma shi fa da kuma yake nuna shi na Allah ne, ya ɓata takaici. Ta zuba musu ido saboda dalilai guda biyu. Na farko, tana tsoron bala'in ‘yar uwarta da kuma abin da zai sa mata damuwa har ya shafa abin da ke cikinta. Na biyu, haushin El Mansur da take ji. Tunda ya nuna shi ne, me za ta ɓata lokacinta yi masa nasiha abin da suke bai dace ba? Haka suke zaune har cikin ya kai watanni 8. A kuma lokacin ne ta nuna wa El Mansur ta san duk abin da suke aikatawa. Ta ɗaura da fashin baƙin zunubin da suke kwasowa kansu. Ya shiru yana sauraron ta. Jikinsa ya yi sanyi ƙalau. A lokacin ya ɗauki nasihanta ya tabbatar mata tsanin ƙaunar da yake yi wa biyu ne ya jagorance shi biye mata. Amma insha Allah zai gyara komai. Kai tsaye da ƙaryata shi da wai ƙauna ce, domin ƙauna ba ta kawo shashanci. Da farko ya soma gyara komai tsakaninsa da Sana, sai dai yana fama da damuwar rashin kaɗaicewarsu, domin ta dulmiyar da shi tafkin shaiɗan masu wahalar ɓacewa a cikin zuciya. Gare ta kuwa rashin kulawar da yake sai ta koma bin wasu mazan a waje. A layin da suke akwai wani gida da Sanabi takan shiga. Sanadin matar gidan ta taɓa yadda kuɗi Sana ta tsinta, ta shiga har gidan ta kai mata. Shi sa suka yi sabo. Amma inda matsalar take, da matar gidan ta gane zaman kan suke yi, sai ta janye kafata da zuwa gidan domin tsira da mutuncinta. Amma idan Sana ɗin ta shigo za ta karɓe ta mutunce. Ta haka ne suka saba da tsohuwa Uwani wadda ke yi wa matar gidan aikatau. Uwani ba ta taɓa shiga gidan su Sana ba, amma a hirar da suke wata rana Sana take ba ta labari ta taɓa yin aure mijin ya rasu. Da haka Hajiyar ba su karyata cikin da ke jikinta ba shi da uba ba. Dalili kuwa shi ne sun gamsu da nutsuwarta. Wadda suke zaman kansu sun fahimci ‘yar uwarta ita ce karuwa. Duk da wata rana Uwani ke mata gugar zana. Me yasa za ta zauna a nan maimakon ta koma ga mahaifansu? Sai ta ce ai ba su da kowa, mahaifansu sun rasu.
Danginsa kuma sun yashe su. Wannan yasa suke tausaya mata. Ranar wata Lahadi da safe, El Mansur ya zo gidan. Ya tarar da Sanabi tana motsa jikinta saboda ta tashi da ciwon mara. Ba ta so ta kwanta ne ciwon ya haɓaka. Bayan sun gaisa yake tambaya ta yanayin jikinta. Ta amsa masa da lafiya. Ta gaji da yi masa ƙorafi tunda da aski ya zo gaban goshi. Za ta mazance har a rabu. Abin da ya bata haushi da takaici, Sana'i ta fito daga ɗaki cikin kwalliya. Suka yi mata sallama wai za su je dubiyar wani abokinsa. Sai ta gane manufarsu, wato dai sun sake komawa ruwa. Matuƙar ɓacin rai ta riske kanta a ciki. Tana kallo suka fice, ta kasa faɗa musu ciwon marin nata haɓaka yake yi. Ba mamaki ma haihuwa ce, tunda saura kwana 4 EDD ɗinta ya cika. Sun fita da kamar minti 20 ta ji wani mugun raɗaɗi. Da ta samu ya lafa sai ta fita daga gidan. Tana daddafa bango ta shiga gidan Hajiya. Ta roƙi alfarmar Uwani ta shigo mata. Tana tunanin ko haihuwa ce. Tsananin tausayinta ne sa Uwani ta amince za su je gidan. Ba don haka ba, da ba za ta je ba. Suna komawa gidan naƙuda ta taso mata gadan-gadan. Uwani ta ce, "To ko dai mu je asibiti." Tana cije leɓe ta ce, "A'a, bari na nan idan ma haihuwa ce." A zahiri ba ta so su El Mansur su ji tana asibiti. Haushin da suka bata yau, ji take ko mutuwa za ta yi a gida ta amince ta mutu. Da taimakon Allah da taimakon dattijuwa Uwani, Sana ta haifi ‘'yarta mace, amma ta galabaita sosai, idanuwanta ma da ‘yar take buɗewa. Uwa na gama yanke cibi tana faɗin, "Yi shi mai ƙarfi ‘'yar nan, mu samu uwa ta biyu. Da wai kin ji, kada mu shiga uku." Ƙoƙarin nishin take yi amma tana jin kamar wannan nauyin abu na tokare mata numfashi. Zuwa can ta yi nishi mai haɗe da ƙara. Ta ƙanƙame jikin Uwani tana jijjiga. Sai ga wata ‘'yar ta faɗo. Sana ta haifi yaranta biyu dukkaninsu mata, kuma an yi ta barka. Bayan ɗaya ta faɗo an yanke cibi, uwa ta biyu. Sai kuma ta ji kamar an cire mata duk wani ciwo. Kuzari sosai ya same ta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Lallai akwai saurari na gaba. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.